Akwai babban rashi da muka yi a ranar Juma'a, shine babban malamin mu a Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim Bamban, wanda aka san fi sani da Dr. Ahmad BUK ko kuma Qala Haddathana. Ubangiji ta la ɗauki rayuwansa, wajibi ne mu masa addu'a kuma mu wa ‘yan uwa musulmi gaba ɗaya ta'aziyya na rashinsa. Dr. Ahmad kusan za a ce karantar da hadisi dai a Najeriya a shi ya fi fito da shi bolo-bolo, duk da cewa wasu sun yi kafinsa su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, amma kuma dai a ɗauki hadisai tar-tar ana karantarwa har a fassara kutubu sunna kusan galibinsu, to babu wanda aka samu a zahiri kamansa. Kuma shi ya sunnanta irin waɗannan karatuttuka na koyar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan, ko da da ana yi amma dai ba kamar yadda shi yake yi ba. So kuma ya yi shekaru kamar yadda dai ‘yan uwa sun yi bayani, shekaru 30 da wani abu yana wannan aiki. Kuma idan ka duba rayuwarsa gaba ɗaya ta ƙare ne a wajen karantar da al'umma. Mutum ne wanda abin da ya sa a gaba kawai shi yake, babu ruwansa da wasu abubuwa, ba ya shigar da wasu abubuwa a cikin harkokinsa na karantarwansa. Idan ana faɗan falalan malamin hadisi, cewa yana daga cikin falalansu yawan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, to gaskiya ya samu wannan. Domin duk lokacin da aka ce qala rasulullahi, za a ce sallallahu alaihi wasallam. To duk littattafan nan a ce ka karance su gaba ɗaya, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, Muwatta Malik, Sunan Darimi, yana sharhi sunna na Al-Baghawi, kowane hadisi sai an ce sallallahu alaihi wasallam. Ya samu wannan wato ainihin falala da kuma karantar da hadisan da irin baiwan da Ubangiji ta'ala ya masa na bayani a taƙaice kuma buƙata ta biya. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Wannan bawan Allah ina tina shi a abubuwa da yawa, ko addu'an da ake yi ta alqanut, Allahumma hadina fi man hadaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi hadaita zuwa ƙarshe. Kusan gaskiya wannan malamin shi ya shahara wannan addu'a, wato a bakinsa aka fi jinta har aka ɗauke ta da yawa, musamman mu ɗalibai muka ɗauke ta da yawa. So wannan duk lokacin da ni na zo ina wannan addu'an tun kafin ya rasu, to ina tuna Dr. Ahmad, saboda a wurinsa na fara jin addu'ar, kuma yake ta yawan maimaita ta a wajen karatunsa lokacin da muke zuwa karatunsa a Kano a BUK. Sannan haka nan mutum ne wanda Allah ta'ala ya sa ya karanta fikihu bayan hadisi kuma ya karanta luga. To idan ya zo yana bayani zaka ji yanda yake bayani dalla dalla, abun zai burge ka ƙwarai da gaske. To da yake ni ina son baituttuka, akwai baitukan da in na karanta su sai na tina shi tun yana rayu. Daga ciki akwai wasu baituka a shu'ara'ul jahiliya, yana cewa abin da Imrul Qais yana cewa yanqiddu ghadid al-baqri shudda khinaquhu liyaqtulani wal mar'u laysa biqattali ayaqtuluni wal mashrafi madaji'i wa masnunatun zurqun ka anyabi aghwali. Wannan duk lokacin na karanta zan ji cewa sai na tuna da Dr. Ahmad saboda yanayin sigan yadda ya karanta waɗannan baituttuka ɗin. Haka nan ko akwai wani baiti a cikin Ishiriniya na Alfazazi wanda shi ma wato Dr. Ahmad in na karanta shi sai na tina shi saboda jinsa da ne a bakinsa, wani irin karanta shi da yi, yana cewa nabiyyun bin ghairi alwahyi la yatasarrafu safuhun anil jani wa qad yatawaqqafu. To duk lokacin da karanta wannan baitin sai na tina shi. Haka nan kuma baitin laqad basmala layla ghadata laqituha wa ya habbaza dhaka alhabibul mubasmilu, shi ma a wurinsa na fara ma jin wannan baitin kan kwata-kwata. To duk lokacin da na karanta shi sai na tina da dokta. Ballantana ko in ana haddathana qala akhbarana qala haddathana, dole ka tina da Dr. Ahmad. Malami ne na malamin mu ma ba mu ba, mu ma mun yi karatu daidai gwargwado, mun halarci majalisinsa wanda yake na Sahihul Bukhari a abun nan a BUK. Ya farkar da mutane da yawa akan abun da ya shafi karatun hadisi. Ina tina a lokacin bayan la'asar yake yi, an ka je kasuwar Singa za a ga ana ta rurrufe kaya ana tafiya BUK ainihin wato karatu. Yan kasuwa suna rufe kayansu tun ƙarfe 4 suna tafiya su je su saurari wannan karatu. Kuma idan ya fito zai je adonsa. Har yanzu ba mu da wani malami mai ado kamar Dr. Ahmad, inda yake ƙara burge kayansa masu tsada yake sawa, Tun wancan lokacin kuma har Allah ya ɗauki rayuwansa. Mutum ne mai tsafta, mai son ado. Idan ya zo kafin a fara karatu a lokaci a biyu ke za a gan shi yana riƙe da littafinsa, ba mai bin sa shi kadai, ya zagaya ya duba masu sai da littattafan nan ko zai ga wani bakon littafi, sai ya zo ya zauna kuma ya kama karantar da hadisi. Su wannan bawan Allah yana da alkhairai da yawa. Akwai masu zuwa daga garuruwa karatun hadisi a wajensa, kuma akwai wanda suka tasiransu da shi ƙwarai da gaske. Kuma karantarwa ya sa a gaba, ko ya wace ya wace shi baya yi, ba a gayyatansa ma zuwa wa'azi wani gari. Ni sau ɗaya ne na taɓa jin Dr. Ahmad ya je wani gari wa'azi, shine Bauchi. An gayyace shi ya je ya karatu a Bauchi, amma karatun hadisi yake yi da bincike da karantarwa. Ubangiji ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya ji kansa, ya sa kyawawan ayyukansa a cikin, ya sa ayyukansa ko lada ayyukansa a cikin mizani na kyawawan ayyukansa. Wannan ƙoƙari da ya yi da farkar da mutane da akan ilimin hadisi, Allah ya sa ladan ya zama duk wanda ya koyi da shi ana bashi wannan ladan har zuwa duniya ta tashi. Ubangiji ta'ala ya ji kansa, ya saka masa da alkhairi, ya sa aljanna ita ce makomansa. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa ghasilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihi min al khataaya wadh dhunubi kama yunqqa ath-thawb al abyad min ad-danas. اللهم إن كان موسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.